Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin Baba Ɗan Audu kashi na uku. A kashi na biyu mun ji cewa Baba Ɗan Audu ya karɓi kuɗin Asabe mai abinci, ya tafi domin siyo mata waken suya da kuma dankali. Amma tun da ya tafi tsawon wata 6 bai dawo ba. Shi kuwa Baba Ɗan Audu tun da ya tafi bai zame ko ina ba sai garin Abuja. Inda ya je ya sai mota, ya sai manyan suturu na alfarma, ya kama hotel ya tare inda ya maida shi tamkar gidansa. Ya dinga cin kuɗi yana yin wankansa na manyan alhazai, yana shiga mota yana zaga gari. Kullum Baba Ɗan Audu zai fita ya je gidan abinci ya ci abincinsa mai rai da lafiya, ya ba wa mutane kuɗi, duk in ya ga 'yan mata yana nuna musu soyayya da kulawa, zai tai musu kyautar kuɗi suna tafiya suna jin daɗi. Hakan yana matuƙar faranta wa Baba Ɗan Audu domin yana so a ce ya yi bajinta. Wata rana Allah ya haɗa shi da wata hajiya, ta zo cin abinci ita ma, ya zauna yana ta ƙare mata kallo domin ya karanci cewa lallai akwai dukiya a wajen wannan hajiyar. Don haka ya ɗaura niyyar lallai ita ma sai ya damfare ta. Sai dai bayan ya gama cin abinci, ko da ya duba sai ya ga bata inda ya bar ta. Hankalinsa ya mummunan tashi saboda bai ga inda wannan hajiya ta yi ba. Washegari ya sake dawowa ko zai ganta, amma a wannan rana kwata-kwata bai ga wannan hajiya ba. Haka ya dinga zarya a gidan cin abincin domin yana da sa ran wannan hajiyar za ta dawo. Wata rana kamar ta sani sai ga ta ta zo da farar safiya a gaggauce tana neman abinci. Ta zauna aka kawo mata abincin da ta buƙata. Baba Ɗan Audu yana zuwa ya tarar da ita, ya yi farin ciki sosai da ganinta, don haka bai zame ko'ina ba sai gurin tebur ɗinta. Yana zuwa ya yi mata sallama ta amsa, ya nemi kujera ya zauna. Suka gaisa, bayan sun gaisa sannan yake gabatar masa da kansa. Sunansa Alhaji Abdullahi, sannan kuma yana yin sana'arsa a garin Abuja. Shi ɗin attajiri ne. Ta yi matuƙar mamaki da ya bayyana mata sunansa, domin ita ba ta taɓa jin mai suna irin nasa ba a attajiran da suke garin Abuja. Domin ita ɗin babbar mai kuɗi ce kuma tana hulɗa da manyan masu kuɗi. Amma dai bata ƙaryata shi ba, don haka suka ci gaba da hira kamar yadda ya buƙata. Nan ya nuna mata cewar dai yana son ta kuma zai aure ta idan har ta amince da shi. Hajiyar ta yi dariya sannan ta ce, daga ganina baka san ni ba, baka san daga inda na fito ba, sannan ka ce kana so na za ka aure ni, ka ma san sunana? Baba Ɗan Audu ya yi dariya ya ce, ai tun da na ganki yanzu maganar sanin suna ai bata taso ba, domin ba zan bar nan ba sai kin faɗa min sunanki har ma da gidanku, domin ni maganar aure ce ta kawo ni. Ta yi murmushi sannan ta ce, sunana Hajiya Zina. Hajiya Zina ya maimaita sannan ya ƙyalƙyale da dariyar jin daɗi da sa a ransa cewa lallai zai ci kuɗin Hajiya Zina. Hajiya Zina ta kalle shi ta ce, amma ni ban taɓa ganin ka a wannan garin ba kuma ban taɓa jin sunanka ba. Ya yi dariya sannan ya ce, ai da ke na daɗe ba na wannan ƙasar, ban daɗe da dawowa ba, shi ya sa. Ta yi dariya sannan ta ce, to babu komai. Ta kwatanta mai ta ba shi adireshinta sannan ta tafi. Baba Ɗan Audu ya yi matuƙar jin daɗin yadda ta saki jiki da shi, sannan ya ƙara sakin jiki da ita. Haka koyaushe ya dinga kai mata ziyara babu ji babu gani har suka saba. Bayan sun saba ta yadda a zuciyarta lallai za ta auri Baba Ɗan Audu domin mutumin kirki ne, bai taɓa nuna mata halinsa na son kuɗi ko son abin duniya ba. Hajiya Zina ta fara shirin aure da Baba Ɗan Audu domin tana ganin cewa shi ne mijin da ya dace ta aura. Wata rana ƙawarta ta kawo mata ziyara daga wani gari. Tana zuwa take ba ta labarin cewa ai ta samu mijin da za ta aura. Hajiya Zina ta ɗauko hoton Baba Ɗan Audu ta nuna wa wannan ƙawar tata. Ƙawar tata ba kowa ba ce face Asabe mai abincin ƙauye wadda Baba Ɗan Audu ya damfare ta kuɗaɗe ya kuma baro garin ya dawo Abuja. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora.
Ku yi min sharing da comment da kuma like. Asabe ta ɗura ashar cikin razana sannan ta miƙe tsaye. Ta ce, wannan shine wanda za ki aura? Ta ce mata, eh, kin san shi ne? Cikin ruɗewa Hajiya Zina take mata magana, sannan Asabe ta ce, tabbas na san shi, wannan macuci ne kuma mayaudari, domin dukkanin abin da yake gaya miki ƙarya yake, hatta kuɗaɗen da yake taƙama da su kuɗina ne, domin damfara ta yi akan zai siyo min wake da kuma dankali. Don haka a ko'ina yake a nemo min shi, dole sai ya fito min da kuɗina. Hajiya Zina ranta ya ɓaci, ba ta ji daɗin wannan maganar ba, don har sai da suka so su yi faɗa da ita da ƙawar tata. Amma sai Asabe ta ce, ki kwantar da hankalinki ƙawata, ina so mu yi wani abu da ke. Yanzu abin da za a yi, ki je mu haɗa masa target. Yanzu abin da nake so da ke, mu shirya masa wani shiri wanda idan ya faɗa za ki gaskata abin da nake gaya miki. Ai kuwa Hajiya Zina ta ce, yanzu me kike so a yi? Ta ce, ina so ki bar ni in haɗu da shi. Idan muka haɗu da shi, ki laɓe, za ki ji yadda za mu yi da shi. Ai kuwa ta amince da hakan, inda a ranar ta kwatanta mata gidan wannan cin abinci da suke yawan haɗuwa da Baba Ɗan Audu. Asabe ta shirya ta yi wankanta irin na 'yan birni, ita ma ta nufi gidan wannan cin abinci. Ai ko tana zaune Baba Ɗan Audu ya zo ya nemi waje ya zauna. Tana ganinsa ta tashi ta je inda yake, ta ƙare masa kallo. Shi ko yana ganinta ya razana ya miƙe tsaye ya fara salati yana tafa hannu. Asabe ta ce, yau ƙaryarka ta ƙare, domin duk kuɗaɗena sai ka biya ni. Daman nan ka taho kake cinye kuɗina, ka yaudare ni, ka ce za ka kawo min wake. Ai kuwa Baba Ɗan Audu gabaki ɗaya sai kunya ta kama shi, ya rasa bakin magana, inda ya fara bata haƙuri cikin in'ina. Asabe ta ce, wallahi sai ka fito min da dukkanin kuɗina, ko sisi ba za ta yi ciwon kai ba. Ta wuce ta ba shi waje ta yi tafiyarta. Hajiya Zina tana laɓe duk wannan abin da ake tana kallo, don haka ta gaskata ƙawar tata akan abin da ta faɗa. Daga wannan lokaci suka fara shirya mai yadda za a yi a ƙwace dukkan dukiyar da ke hannunsa. Don haka ta sa Hajiya Zina ta yo mata hayar 'yan daba, inda aka je har hotel ɗin da Baba Ɗan Audu yake zaune. Yana can cikin fargaba da tashin hankalin yaya za a yi ya bar wannan gari. Yana ta haɗa kaya, a wannan dare yake da sa ran ya fice daga garin kwata-kwata. Ai kuwa wa'innan 'yan daba da su Hajiya Zina suka yo haya suka tare masa hanya bayan ya fito daga cikin hotel ɗin, suka yi masa mugun duka, suka kwashe dukkanin kuɗin da ke jikinsa, suka karɓe motar tasa, sannan suka yi mai mugun jan kunne akan cewa Hajiya Zina ita ce ta aiko su su yi masa wannan abu. Amma don ka tabbatar za mu nuna maka. Sai ga Hajiya Zina da kuma ƙawarta Asabe suka yi mai gargaɗi da jan kunne, sannan ta tabbatar mai da cewa daman ba za ta ƙyale shi ba, kuma a hakan ma sauran kuɗinta da ya ci sai ya biya ta. Baba Ɗan Audu ya kama kuka yana roƙonta akan ta rufa mai asiri, don ba shi da yadda zai yi ya biya ta kuɗin da ya ci mata, sai dai ta karɓi waɗanda suke a hannunsa. Ta ce kuwa ba za ta yafe ba sakamakon cin amana da yaudarar da ya yi mata. Saboda haka tunda ba shi da kuɗi, to za ta sa a raba shi da ƙafarsa guda ɗaya, ta haka ne kaɗai za ta fanshe kuɗinta. Ai ko ta sa 'yan daban suka danne shi, suka yanke mai ƙafa ta ƙarfin tsiya. Baba Ɗan Audu bai ƙara sanin halin da yake ciki ba sai tsintar kansa ya a gadon asibiti. Yana farkawa yana ta kuka yana salati da nadama abin da ya aikata. Bayan ya farfaɗo, likitoci suka gaya mai cewar wani ne ya tsinto shi ya kawo shi wannan waje. Don haka yanzu kuɗin maganinsu suke buƙata. Baba Ɗan Audu yana kuka ya faɗa musu cewa bai da yadda zai yi, sannan ya faɗa musu sunan ƙauyensu, ya roƙe su akan su kai shi gida. Mutanen asibitin wani a ciki ya tausaya masa, aka biya kuɗin maganin da aka yi masa, sannan aka ɗauke shi aka kai shi ƙauyensu na asali. Baba Ɗan Audu yana zuwa ƙauye ya nemi ɗan uwansa. Ɗan uwan nashi ya karɓe shi hannu bibbiyu, sannan ya yi baƙin cikin abin da ya aikata har ya rasa ƙafarsa. Baba Ɗan Audu ya yi matuƙar nadama da rayuwar da ya shiga a yanzu. Ga shi ya rasa ƙafarsa kuma babu biyan buƙata. Son zuciya ya haifar masa da matsala. Inda mutanen ƙauye suka yi ta Allah wadai Da halayensa, sannan kuma suka yi masa Allah ya ƙara da abin da ya same shi, babu wanda ya mai jaje. Tun daga wannan lokaci ya ɗauki darasi, inda ƙafar tashi ta dinga mai ciwo babu ji babu gani, domin babu wadataccen magani. Haka dai da taimakon ɗan uwan nasa har ya samu ƙafar tashi ta warke, aka dinga mata magani. Haka dai ya ci gaba da rayuwar shi babu ƙafa. Sannan ya ɗauki ɗamarar gyara halayensa da kuma ayyukansa. Tun daga lokacin Baba Ɗan Audu ya dawo mutumin kirki na dole.